Yace duk malaman duniya sun yi ittifaki, duk malaman duniya sun yi ittifaki akan cewa kallon Ubangiji a mafarki ya tabbata, kuma sannan wasihhatiha, yace ingantacce ne, abinda ka gani din haka yake. Yanda shi yanzu ya gani, ya ga Allah subhanahu wataala a mafarki, Allah ya biya mai alqur'ani, to qur'anin da aka biya masa ingantacce ne. Allah da ya gani a mafarki Allah ya gani, inji al-Imam al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi, Allah ya kara masa yadda. Haka idan mun taho kan shi wannan al-Imam Sa'id ibn Usman ad-Darimi, al-Imam ad-Darimi yana cewa inna ma hadhihi ar-ru'yatu kanat fil manami. Abin da shi Tijani ya fara buɗe da ido da shi shine haddan alqur'ani, hifzan jayyidan fi sab'ati awami. Lokacin shi Tijani yana cikin shekaru 7, bai kai shekara 7 ba sai da aka tabbatar da cewa mahaddacin alqur'ani ne tar, haddan da babu wani ikhtila'i, babu wani abu wanda zai kawo kumba baya. Alama akhbarani an nafsihi radiyallahu anhu, yace wannan labarin da nake baka ba wai ji ne ba, shi da kansa ya gaya mini wannan. In shi Ali al-Harazimi ya haddace alqur'ani yana shekara 5, shekara 7, shekara 7. To idan muka duba wannan haddan qur'ani na shekara 7, ya haddace qur'ani a riwayan Nafi'u, shi kuma daga shehinsa al-Ustaz Abi Abdullah Sayyidi Muhammad ibn Hammu at-Tijjani, wanda shine babban malamin shi Tijjani na alqur'ani. Ya fara karatu a wajen mahaifinsa, amma bayan ya fara karatu a wajen mahaifinsa sai ya zamto a makaranta akan fitar da kai, tunda gidan babban malami ne, yana da akwai abubuwan da ba zai iya zaunar da ya ce kawai zai karrasa shi Tijjani zalla ba, zai na da awan fatawa da waye da waye. To shi Hammu din at-Tijjani ɗaya ne daga cikin manyan malaman da an musu shaida da karanta alqur'ani gaddan ɗariyar. Domin shi wannan shi Hammu at-Tijjani, malamin shi Tijjani, shi ya karanta alqur'ani ne a wajen shehinsa a Sheikh Sayyidi Isa Bu'ukaf. Wannan Bu'ukaf al-Madawi at-Tijani babban malami ne wanda duniya ta mai tambari a fannin ilimi, musamman na alqur'ani. Domin daga cikin abin da ya tabbata na karamansa ana cewa kana rajulan salihan mashhuran bil wilayati, babban malami ne wanda alqur'ani ya gadar masa da wilaya. Wa kana mu'addiban lis-sibyani, yana tara yara ya karantar da su alqur'ani bil qaryati al-madhkura, a wannan aina madi kenan. Wa qad dhakara annahu ra'a rabbal izzati. Daga cikin karaman malamin shi Tijjani Sayyidi Isa Bu'ukkas, ya ga Allah madaukakin sarki a cikin mafarki. Wa qara alaihi alqur'ana, ya karanta masa alqur'ani bi riwayati Warshin, da riwayan Warshu, min awwalihi ila akhirih, tun daga farkon sa ƙarshe. Eh, Allah ne ya karanta masa, eh, har ƙarshe Allah ya karanta masa a mafarki. Shi wannan malamin shi Tijjani, shi wanda ake ce mishi Sayyid Isa Bu'ukkas al-Madawi at-Tijani. Wannan maganan tana daga cikin maganan da ka zo farko a tarihin shi Tijjani masu gunaguni suke gunaguni, yan kirin kiɗi kuma nan za su fara zazu, sai to yanzu anan ne yanzu da ku yadda a ce ya ga Allah na farko kenan, kuma ya ga Allah ya karanta mai alqur'ani. Ah, wallahi wannan sai ce kafirci tun daga nan kaga, alhalin cewa rashin sani. Bayan anan yace fa qala lahu rabbuhu, da ya ga Allah a mafarki ya karanta masa alqur'ani, sai Allah ke ce masa haka za unzila, yace yanda ka ji na karanta maka nan haka muka saukar da alqur'ani, haka Allah ya turo Jibrilu, haka annabi ya karantar, haka qur'ani take. Wa hasala ala yadayhi an-naf'u fi qira'ati al-qur'ani, kuma bayan nan ne shi ne tafi zuwa ga ilimai da yawa. Amma kafin mu wuce iya nan, nakan so na yi bayani tunda na san cewa la'alla akwai bayani zai zo game da ilimin shi da shauransu, domin nan wajen in aka wuce kai aka tafi sai ya zamto ka ce ba a yi wani karatu ba, iya wannan wajen ne aka dago, sai a yanke iya gun sai ka zo an saka. Amma mu koma wajen malaman musulunci, ijma'in malamai na Akan ganin Allah.
Akan ganin Allah.
Saboda gurin aka
Eh.
Eh, ai dajiya.
Eh, ai dajiya, domin ijma'in malaman musulunci ana ganin Allah a mafarki, wannan ijma'i ne.
Kuma duk mai inkari sai dai ba shi da malami.
Sai dai ba shi da malami.
Yana da malami ya san akwai wannan.
Eh. To ko ba shi da malami, sai dai in bai da Annabi Muhammad ba.
Eh, ya ganin Allah.
Ko ba shi da malami zai
Zai ji ta yanzu, domin idan ka koma wajen malamai dukan su haka ne.
masu dora su a gidan tseren Billahi da sun san akwai.
Sun sani, amma ka san da ke rashin adalci, har Ibnu Taymiyya kansa ya yarda ana ganin Ubangiji.
Ibn Hanbali ba gashi yana Shi ne aka ce ake jima'a din.
Yanzu idan muka ɗauko littafin nan na al-Imam Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, mujalladi na 15, shafi na 22, hadisi na 16640, ya kawo hadisi wanda ya rawaito daga Mu'adh ibn Jabal, Allah ya kara masa yadda, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yana cewa sallaitu ma sha Allahu min al-layli. Annabi da kansa yake faɗi, nayi sallah tsakan dare iya yanda Allah ya so. Ma'ana wannan sallan kawai yi akai ta yinta. Da annabi ya ce nayi sallah yanda Allah ya so, summa wada'tu janbi, sai na kwanta, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fa atani rabbi fi ahsani suratin, sai ga Allah ya bayyana mini a cikin sura mafi kyau. Karkashin wannan hadisin malamai da yawa irin su al-Imam Sa'id ibn Usman ad-Darimi Ya yi raddi ma ɗaya daga cikin wasu malamai wanda ya yi magana akan ganin Allah. Daga shi yake tabbatar da cewa ana ganin Allah a mafarki. Al-Imam an-Nawawi alaihi radiyallahu anhu a cikin sharhin Muslim al-Minhaj da ya zo ya hakaito magana daga al-Imam al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi mai Ash-Shifa, ittafaqa al-ulama ala jawazi ru'yati Allah ta'ala fil manami wa sihhatiha. Yace duk malaman duniya sun yi ittifaki, duk malaman duniya sun yi ittifaki akan cewa kallon Ubangiji a mafarki ya tabbata, kuma sannan wasihhatiha ya ce ingantacce ne, abin da ka gani din haka yake. Yanda shi yanzu ya gani, ya ga Allah subhanahu wataala a mafarki, Allah ya biya mai alqur'ani, to qur'anin da aka biya masa ingantacce ne. Allah da ya gani a mafarki, Allah ya gani, inji al-Imam al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi, Allah ya kara masa yadda. Haka idan mun taho kan shi wannan al-Imam Sa'id ibn Usman ad-Darimi, al-Imam ad-Darimi yana cewa inna ma hadhihi ar-ru'yatu kanat fil manami, wa fil manami yumkinu ru'yatu Allah ta'ala, yumkinu ru'yatu Allah ta'ala ala kulli hal wa fi kulli suratin. Yace a bacci zaka iya ganin Allah a kowane yanayi, a kowane irin sura, inji al-Imam ad-Darimi. Idan mun je gaba, al-Hafiz al-Imam al-Baghawi, al-Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna shi ma idan ka ɗauko shafi na 227, al-Imam al-Baghawi ya kawo wannan maganan a cikin Sharh Sunna, ya ce ru'yatullahi fil manami ja'izatun, ganin Allah a cikin bacci ya halatta. Da ka iya ce kaga Allah kamar yadda wannan Bu Ukkas ɗin nan, Isa Bu Ukkas al-Madawi at-Tijani, malamin shi ga Allah, ya ce to wannan ya halatta. Sai ya ɗauko hadisin Mu'adh ibn Jabal daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inni na'astu fara'aytu rabbi, na yi mafarki ina gangadi, nan ba bacci ba ne, bainal liqati wal manami ne, gangadi ne hina ga Allah kuru-kuru, inji Annabi Muhammad.
Ma aka maka lawa kamar ya fi
Ya fi ba da mamaki akan bacci.
Tunda shi rabi da rabi.
Yawa, dan shi ba mafarki ba ne.
Ina bacci.
Bainal liqati wal manami ne.
Wal manami.
To sai ce wata kunu ru'yatuhu jallat qudratuhu, ya ce ganin Allah subhanahu wataala tana yiwa zuhurul adli wal faraji wal khasabi wal khairi li ahli dhalika al mawdu'i. Duk wanda ya ga Allah to zai samu wa'annan abubuwa. Na farko zai samu budi, zai samu tashin tarin alkhairi, zai samu mutan wajen ma za su samu wannan alkhairin, kuma da a samu adalci a wannan garin. Fa in ra'ahu fa wa'ada lahu janna aw maghfira aw najatin minan nar fa qawluhu haqqun. Yace da zaka ga Allah, inda Imam al-Baghawi, sai Allah ya baka labarin cewa kai dan aljanna ne, ko Allah subhanahu wataala ya ce ka tsira daga wutar jahannama, ko kuma kai wani zunubi sai Allah ya ce na yafe maka. In ji al-Imam al-Baghawi sai ya ce wannan abin ya zama tabbas ne, ka samu aljannan dan Allah ka gani. In ya ce na baka aljanna, ka samu aljanna. In ya ce na yafe maka, ka samu yafiya. In ya ce kai wuta ba za ta cika ba a mafarki, to maganan tabbas, domin qaulul haqqu, Allah baya faɗin abin da ba haka ba, in ji al-Imam al-Baghawi. Wa wa'aduhu sidqun. Wa in ra'ahu, idan mutum zai gan shi, yanzuru ilaihi, yaga Ubangiji yana kallon shi, fa huwa rahmatuhu, to wannan Rahman Allah ne ba Allah ba ne. Wa in ra'ahu muridan anhu, da zai kalli Ubangiji a mafarki sai ga kuma ya kauda kai baya ganin cikin fushi, sai ya ce fa huwa tahdhirun min adh-dhunubi, ka saba ma Allah ne, Allah yake maka nuni da zunubanka. Liqauli subhanahu wa ta'ala, sai da Allah na faɗin ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilaihim. Kaga wannan fa malamai sun ɗauko ayan suratul Ali Imran har sun kai fassarar mafarkin ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Anan wannan aya da wannan hadisan malamai sun tabbatar da cewa ana ganin Allah subhanahu wataala. Al-Imam al-Baihaqi shi ma idan ka ɗauko a cikin Asma' wa Sifat, da ka ga mujallali na biyu shafi na 369 zuwa shafi na 368 kai zuwa 69, yayi bayani yana tabbatar da cewa za a ga Allah subhanahu wataala a mafarki, har ya kawo hadisin Sayyidina Abdullah bin Abbas da yake kawo bayanin ganin Allah subhanahu wataala a mafarki. Kai ya ce qala ahlun nazari, malamai sun ce ru'yan nawmi kad yakunu wahaman yaj'alu Allah ta'ala dalalatan lirra'i ala amrin salifin aw anifin ala tariqi ta'bir. Ma'ana dai malaman mafarki ma sun tabbatar da dai ana ganin Allah a mafarkin jaizi ne. Shi kama al-Imam al-Baghawi ma da yake iya ganin Allah, Allah ya ce maka ma na baka aljanna, ba fa karanta Qur'ani ba. Ka san samun aljanna yafi wahala kan karanta Qur'ani. Da ka iya sauka 1000 a yau, amma ga sauka 1000 ɗin nan ba za ka rantse kai dan aljanna ba ne. Amma ya ce in ka ga Allah kawai a mafarki ce ka shiga aljanna, kai dan aljanna ne. Na gaba shine Ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin fatawa da kansa ya ce wa man ra'a Allah.